Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsaka Mai Wuya. Kashi na 39 na marubuciya Jamila Umar, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Amma da Fati ta kalla kafin ta ce, kayan Hasiya na jere suna wuyanki Fati. Na bar komai a hannunki. Jinjina kai Adda Fati tai kafin ta ce, insha Allah. Adda Rukayya ta sake kalla kafin ta ce, Rukayya ke ce babba. Ki riƙe girmanki, ki ja ƴan uwanki a jiki, kada ki manta. Bayan su baki da wasu ƴan uwan da suka wuce su. Ki zama alƙaliya mai adalci a tsakanin ƙannenki. Ki yi haƙuri da su don Allah, bayan ba ni. Ke za ki ci gaba da bibiyar lamarinsu. Sannan kada ku manta da dangin babanku, ku bi su sau da ƙafa. Ku yi zumunci da su. Adda Rukayya kanta na ƙasa ta ce, insha Allahu amma. Juyawa tai tana kallon Ramatu lokaci ɗaya tana faɗin, Ramatu, ba sai na ce miki komai ba. Kin san matsayinki a rayuwar Asiya, ba sai na miki wata magana ba. Na san za ki yi komai domin ganin farin ciki a rayuwar Asiya. Na gode miki sosai, Allah ya saka miki da alkhairi, ya dawwamar da zaman lafiya tsakaninki da mijinki. Ramatu ta amsa da cewa, insha Allahu amma, na gode. Kowa sai da ya magana a ɗakin nan banda ni da kaina ke ƙasa, ko motsin kirki bana yi. Amma ce ta kalle ni wani lokaci kafin ta kira sunana. Ina ɗagowa ta ga hawaye suna bin kumatuna, alamun kuka na ci a zaunen da nake. Cikin murmushi amma ta ce, Asiya, baki ce komai ba. Ajiyar zuciya na sauke kafin na ce, amma me zan ce? Kin riga kin yi abin da baki shawarce ni ba. Gardama ko saɓa wa umarninki ba halina ba ne. Amma wannan karan na kasa miki biyayya. Na kasa jin auren nan a raina. Na kasa jin shi a raina amma. Ba amma ba kaɗai, ya ta Sadiq da Tahir tare suka ɗago suna kallo na. Ni ko idanuwa na na rintse. Hawaye yana zuba. Cikin kuka na ce, na san rayuwata cike take da tarin ƙaddarori irin na Tsaka Mai Wuya. Kin san na sani aure ba shine mafita ba a cikin rayuwata. Na yi auren nan na farko. Me na tsira da shi bayan saki da tozarci? Ban karaya ba na sake yin wani aure. Shi ma me na tsira da shi bayan sakin wulaƙanci da tozarcin da ya biyo baya? Amma me yasa kuma za mu ƙara komawa gurbin da muka san ƙarshen sa? Kin so ni, kin yi son kai, amma kin jefa rayuwarsa cikin rayuwata, alhalin kin san ƙarshen haka dai zai zama asarar dukiya da asarar lafiya da wani abun da wannan karan ba mu san ma me zai faru ba. Na ƙarasa faɗa cikin kuka. Amma da sauri ta miƙe tana faɗin, Hasiya. Cikin ɗaga murya ni ma na miƙe ina ɗaga mata hannu lokaci ɗaya ina faɗin, a'a amma wannan karan baki yi daidai ba, kin so ni. Kin so ni. Kuma hadisi ne kyakkyawa, ka so ma ɗan uwanka abin da kake so ma kanka. Amma na riga na ce na gama aure a duniyan nan. In dai ta sanadi na rayuka za su riƙa ɓaci suna shiga mawuyacin hali. Wallahi na haƙura. Na haƙura amma. Ban san lokacin da na ji wani irin kuka ya fito daga ƙasar raina ba. Sai gani kawai suka yi na zube a ƙasa ina wani irin gunjin kuka. Domin ƙafafuwana ne suka daina ɗauka ta. Da ya sa dole na bi zaɓinsu na zube a ƙasa. Kukana ne ya tada Hanifa da ke bayana. Da sauri Adda Rukayya ta yaye hijabi na ta sauko ta, duk ta haɗa gumi. Ƙoƙarin kama ni suke yin tashi amma na ƙi. Amma ce ta fashe da kuka domin ta kasa magana. Cikin kukan na ɗago muka haɗa ido da Asabe. Da rarrafe na ƙarasa gabansa cikin fita ya ce na ce, kai ma girman Allah ka sake ni Asabe. Kada ka ƙara minti ɗaya da aure na tare da kai. Ka tsira da rayuwarka don Allah. Ka gani ba zan damu ba. Salisu ma da aka ɗaura auren mu haka ya sake ni, amma duk da haka bai tsira ba, yana nan yana jinya. Abubakar ma sai da komai nashi ya ƙare, sai da komai na mahaifin shi ya ƙare duk saboda dalilina. Ka sake ni, ni ba kamar sauran matan da za su samu kwanciyar hankali ta sanadin aure ba ne. Asiya, ni annoba ce, sannan gobara ce ni. Duk inda na shiga sai na ci dukiya ko na taɓa lafiya. Na ƙarasa faɗa ina wani irin kuka. Amma ce ta daka min tsawa lokaci ɗaya tana faɗin, Hasiya, lafiyar ki kuwa? Cikin kuka na ci gaba da faɗin, amma me yasa kika yi min haka ba tare da sani na ba?
Kina so ki dawwama kina gani na cikin ƙunci ne? To wannan auren ne zai saka ni cikin kuka. Kuma zai saka ni cikin ƙunci. Kamar yadda sauran suka zo suka ƙare, haka shi ma wannan zai ƙare kamar ba a yi ba. Wannan karan Adda Fati ce ta zo ta kama ni tana faɗin, Hasiya, wace irin magana ce wannan? Take faɗa ita ma kamar ta kuka. Ina kallon ta, fuska ta har ta koma jajir saboda kuka, na ce i mana. Da kun bari na zauna da rayuwata da ya fiye min auren nan. Domin shi yake ja mun komai. In ban auri kowa ba, wa zai ce na yi sanadiyar rasa lafiyar wani? Balle a ce an rasa dukiya. Ni rayuwata ba ta tare da kowa. Rayuwata ni kaɗai ta fiye min kowace rayuwa da kike min fata amma. Zuwa lokacin har Ramatu kuka take yi. Hamma Isu ne ya jarumtar riƙe ni yana kiran sunana da ƙarfi. Amma ina, kuka kawai nake ina faɗin Asadi ya sake ni. Bana buƙatar aurensa. Amma ce ta ce Ramatu da Adda Fati su fitar da ni daga ɗakin. Haka suka riƙe ni ina kuka ina kururuwa suka fita da ni daga ɗakin. Dama matan gidanmu suna fara jin kuka suka yi dafifi. Ana son jin gulma. Suna ganin an fito da ni suka yanyame mu suna tambayar ba'asi. Ba wanda ya kula su. Nan muka shige ɗakin maman boy. Ramatu ce ta riƙe ni tana faɗin, Hasiya, don Allah ki yi shiru. Na kasa domin ko me ya faru da ni tun daga farko shi yake damun. Haka kunci a cikin raina duk damun yake, na kasa sarrafa kaina. Kawai sai na rungume Ramatu ina faɗin, Ramatu, kamar na mutu haka nake ji. Gwara mutuwata da wannan rayuwa. Baki ta rufe min tana faɗin, kada ki yi saɓo Hasiya. Ki bari don Allah, kin ga jama'a hankulansu ya dawo kanki. A tsakar gida kuwa ta Fati sai shan tambayoyi take yi har da masu cewa ko wani abu ne ya samu angon. Ita dai ta ma kasa magana, sulalewa ce ta koma ɗakin amma ta iske ta tana kuka. Inna Talatu na faman lallashinta har Adda Rukayya ta kasa tsaida kukanta. Adda Fati Sadiq ta kalla da kansa ke ƙasa. Kanzil bai ce ba. Tahir ne ke kallon sa, a ransa yana tunanin shi ko Sadiq yana da zuciya a ƙirjinsa kuwa? Duk ya ji irin wannan baƙaƙen ƙaddarorin amma bai iya furta ma yarinyar nan saki lokacin da ta buƙata fa. Shi ba ko alama bai tausaya musu ba. Sun san suna da matsala, me yasa suke ƙoƙarin gayyato wani cikin rayuwarsu? Wannan abin da suka aikata ba adalci ba ne sam. Ita ma yarinya ai ta san gaskiya. Abin da ta faɗa akwai cutarwa a cikinsa. Hamma Isu ne ya ji hon ɗin mai mota ya sa ya fita da sauri, ganin haka ya sa Adda Fati ta kalli Sadiq. Tana faɗin, amma yau za ta koma garinsu gabaki ɗaya. Maganar Hasiya kuma kayan ɗakinta suna hannuna. Kana da inda za a yi mata jeren ne yanzu? Tahir ne ya kalle ta kamar zai yi magana sai ya fasa. Ya jira Sadiq da ya kawo kansa ya san mafitarsa. Kai tsaye cikin nutsuwa ya ce, yanzu kan babu amma za a samar insha Allahu. Adda Fati ce ta ce shikenan, dama in tambayi ya za a yi ne, za ka tafi da ita ne? Tahir nan ma tsam ya yi ya ji amsar da Sadiq zai bashi. Zai bayar. Sadiq bai ce komai ba, kawai sai shi ya kalla Adda Fati yana faɗin, mu tafi da ita mu ajiye ta ina? Ba mu da inda za mu sauke ta, ɗakin da muke kwana ciki falle ɗaya ne, da ni da shi muke kwana a ciki. Tahir ya faɗa haka cikin jin haushi. Sadiq ya san halin Tahir, aka ci gaba da magana sai kuma ya sauya zancen. Ya sa da sauri ya ce za ta iya zama a wajenki na wani lokacin kafin na sama mata muhallin da za ta zauna. Ya faɗa lokaci da yana kallon Adda Fati wacce ta kalli su amma sai suka gyaɗa mata kai da ya sa ta jinjina kai kafin ta ce shikenan ba komai. Ga lamba ta, in ka samu wajen sai ka sanar da ni akan lokaci. Ba musu ya fito da ƙaramar waya sai ya miƙa mata ta saka masa lambar ta. Shi kuma ya kira ta saboda ta ga lambar. Sai ko ga kira ya shigo wayar ta da ke cikin jakarta, ta ɗauko tana faɗin, ina saving ɗin lambar.
Isuhu ne ya leƙo ɗakin yana faɗin, amma magariba fa ta yi. Ya kamata mu wuce, direban ya matsa. Jin haka ya sa amma ta ce haka ne, to bari na fito. Jin haka ya sa Sadiq ya miƙe, Tahir ma a sanyaye ya ce Allah ya tsare hanya amma. Amma ce ta miƙe tana gyara ɗaurin zaninta lokaci ɗaya tana faɗin amin. Na gode sosai, Allah ya ji ƙan magabata.
Ya yi muku albarka. Tahir ta kalla ta ga sai wani cin magani yake yi. Cikin ɗan murmushi ta ce, shi wannan abokin naka baya magana ne? Sadiq ne ya kalli Tahir kafin ya ce yana yi amma ba sosai ba. Amma bata damu ba ta jinjina kai tana faɗin Allah ya taimake ku. Allah ya ba ku yanda za ku ya raba ku da sharrin duniya da mutanen cikinta. Sadiq ne kaɗai ya amsa da amin banda Tahir. Duk tare suka fito daga ɗakin amma ce ta ce wa su maman boy tafiyar ta taho. Tahir da Sadiq ƙofar gida suka tafi suka tsaya. Sadiq na son ganin tafiyar amma shi kuma Tahir tsoro yake ji kada ya tafi ya bar Sadiq shi kaɗai domin ya fara jin tsoron mutanen. Shi yasa bai tafi ba. Amma da ba don haka ba da tuni ya san inda dare ya mishi. Allah da ya isa ba kowa ya cuce su ba sai Sadiq. Haka kurin yau ya hana su su kwanta su huta. Ya kawo su inda kwata-kwata a tsari rayuwarsu ba ta yi daidai ba. Har ɗakin maman boy amma ta biyo ni ta dafa kaina ta yi min addu'a. Daga ƙarshe ta miƙe tana faɗin Allah ya ga kyakkyawan niyya ta Asiya. Ina miki fatan alkhairi da samun ingantacciyar rayuwa a gidan aurenki. In kin wuce kya neme ni sai ne miki nasiha da uwa kan yi ma 'yarta a lokacin da za ta je gidan mijinta. Daga haka ta fice. Ina jin Ramatu ma ta fita ta san ko ta ce na tashi ba zan tashi ba. Jin yadda nake yin wani irin kuka. 'Yan gidanmu da na maƙota na kusa da nesa duk sun zo sallama. Allah sarki sai kuka suke yi. Sabo ne ya sa hakan. Adda Rukayya da Adda Fatima haka suke kuka, Habiba kuwa ta riƙe amma da ƙyar aka raba su. Mutane sai cigiyar ina Hasiya take suke faɗi. Maman Bai ce ke faɗin tana can tana nata kukan a ɗaki ita kaɗai. Maman Salihu ce ta karɓe da faɗin abu biyu ne ya haɗe mata, ga aure ga tafiyar amma. Su kaɗai suke kiɗan su suna rawar su. Adda na sa'ad da suna ta kuka ba su bi ta kansu ba. Gaba Amma ta shiga ita da Amma, jama'a na ta ɗaga musu hannu. Motar na wucewa Tahir ya fusge hannun Sadiq suka nufi hanyar ɗakin su. Sadiq na bin shi a baya yana murmushi. Yake faɗin sake ni ba guduwa zan yi ba Tahir. Tahir ne ya ce tunda ka iya aure ba tare da sanin kowa ba to shi ma gudun ai abu ne mai sauƙi a wajenka. Sadiq sai da ya dariya fararen haƙoransa suka bayyana. Cikin ƙwarin gwiwa ya ce ba inda zan gudu Tahir. Tahir bai saka mashi hannu ba sai da suka dangana da ɗakin su. Ya saka hannu ɗaya ya buɗe kwaɗon ɗakin. Ya tusa kansa da Sadiq ciki ya maida ƙofa ya rufe. Cire riga da wandon ya zauna daga shi sai singileti da gajeren wando. Wayarsa ya ɗauko daga cikin aljihu yana faɗin Sadiq ko yanzu ka saki yarinyar nan ko billahi lazi na kira Umma na faɗa mata duk abin da ke faruwa. Ya faɗa yana kallon Sadiq ido cikin ido. Sadiq ne ya zuru yana kallon Tahir. Yanzu in ya ce zai yi wata magana Tahir ba kai ne da shi ba sai ya aikata abin da bai dace ba. Kuma hakan daidai yake da ruguza duka tsarinsa. Lallaɓa Tahir yanzu shine a gabansa kafin ya ji da Asiya daga baya. Miƙewa ya shi ma ya zare rigar jikinsa. Cikin kwantar da murya ce Tahir na faɗa maka taimakon ta zan yi. Da zarar na inganta mata rayuwa zan sake ta, da gaske nake. Tahir ne ya kalle cikin shakku kafin ya ce za ka sake ta ka ce ko? Sadiq ya jinjina kai kafin ya ce i zan sake ta amma ba yanzu ba. Tahir ne ya katse shi da cewa har tsawon wane lokaci? Sadiq ne ya shiru kafin ya sauke ajiyar zuciya yana faɗin ban sani ba amma dai na san aurenta ba kamar sauran aure ba ne Tahir. Tabbas zan rabu da ita ko saboda ahalina. Tahir ya ce me yasa ba yanzu ba? Haba ba ka ganin halin tsaka mai wuyar da na shiga ne? So kake na sake ta yanzu na karyar da zuciyar mahaifiyarta? Ka dube ta mana Tahir. Tahir ne ya dariyar takaici kafin ya ce ka faranta wa wata uwar rai kai kuma ka baƙanta wa taka uwar kenan ko? Sadiq ne ya girgiza kai yana faɗin Tahir zauna mu yi magana. Dan Allah ka zauna na ce. Ƙin zama Tahir ya sai da Sadiq da kansa ya saka hannu ya ja shi da ƙarfi ya zaunar da shi. Shi ma ya zauna gabansa ya tunkuɗe.